بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma badu, yan uwa masu kallo da masu sauraro a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna roƙon Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai da ya karɓi ibadunmu da muke a cikin wannan wata. Allah muke roƙo da ya gafarta mana kurakuranmu, ya yafe mana zunubanmu. Allah muke roƙo da ya ‘yanta mu daga cikin wuta, mu da zuriyarmu da ‘yan uwanmu da maƙotanmu musulmai. Allah duka muna roƙonka ka sa su cikin wannan rahama. Waɗanda ba su da lafiya muna roƙonka ya Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suke cikin halin kunci, Allah ka fidda su da cikin kuncin da suke ciki. Waɗanda aka zalunce su, Allah ka saka musu zaluncin da aka yi musu. Shugabanninmu a duk inda suke, muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya ɗora su akan tafarki na gari, ya sa su su zama suna wa wato magoya bayansu da mabiyansu da waɗanda suke shugabanci shugabanci na gari, kuma su zama cewa suna musu adalci a cikin shugabancinsu. Kamar kullum, yau ma kuna tare da ni a wannan fili naku mai albarka, wato filin amsa fatawoyin da ake yi ko dai a rubuto ko kuma a yi su kai tsaye. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya datar da ku, sa'annan ya datar da mu wajen amsa muku tambayoyin, ya kuma haɗa mu gaba ɗaya wajen lada da zai bayar na masu neman ilimi da na masu yaɗa shi. Allah Maɗaukin Sarki mai iko ne akan komai. Har yanzu muna da tunatarwa ga waɗanda suke bugo wayan tarho domin tambaya, su yi haƙuri, su dinga rage ƙaran talabijin ɗinsu, kuma su dinga magana ta hanyar wayarsu, kada su dinga magana ta talabijin ɗin, domin wannan yana kawo akwai yankewa tsakani, kuma wani baya jin maganar wani. Saboda haka muna fata Allah Maɗaukin Sarki ya saka. In ba a manta ba, jiya muna cikin yi, akwai wata baiwar Allah da ake kira Khadija Abubakar daga tarayyar Najeriya, daga birnin Abuja, tarayyar Najeriya, ta yi tambaya ga rubuce-rubuce na rubuta a nuri, ban gano ba har lokaci ya ƙure. To bayan na fita aka gaya min tambayar tana magana ne akan wato hukuncin kiwon tattabara, cewa ana ce da su kiwon tattabara babu kyau. To rashin ganin sai ya jawo ya zama alkhairi, domin da na koma sai na sake ɗan yin bincike akan abin da ya shafi ina ne ake magana, domin tattabara tana daga cikin abubuwan da aka halatta mana. Yana daidai da kiwon kaza, yana daidai da kiwon agwagwa, yana daidai da kiwon talotalo. Yana to me ya jawo aka ce ba a yin wannan? Wannan sai ya jawo binciken sai ya nuna cewa akwai waɗansu masihirta waɗanda suke shiga riga, wato kura ce da gashin bunsuru, suke shiga riguna na ilimin addinin Musulunci na malintaka, sai su dinga ba da irin waɗannan abubuwa. Saboda haka su ne suke ba da irin wannan camfe-camfe ko kuma tsafe-tsafe. Sihiri a Musulunci haramun ne. Wanda ya je wajen sihiri, wanda ya je wajen boka, da shi bokan, dukkansu in ba sun tuba ba, Allah Maɗaukin Sarki zai ƙona su, zai sa su a cikin wuta. Allah Maɗaukin Sarki ya kare mu daga wannan sharri na sihiri ɗin. An tambayi Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci waɗansu abubuwa da suke hallakar da mutane guda bakwai. Abubuwa ne dukkansu suna hallakar da mutum, kowane ɗaya a cikinsu ginshiƙi ne da zai ɗauki mutum kacokan ɗin shi ya jefa shi a cikin wuta ba tare da ma an masa hisabi ba. Wayannan abubuwa guda bakwai Sahabbai suka tambaye shi, ya Rasulullahi, menene su? Domin suna so su ji don su zama sun kauce kasu je su aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda bakwai ɗin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ashirku billahi. Na farko shine ka haɗa Allah da wani. Allah shi ya halicce ka, shi ya baka komai da komai, ya hore maka komai, ya kuma nuna maka yadda zaka bauta masa. Sai ka zo ka haɗa shi da wani ta kowane irin ɓangaren haɗawa. Ta ɓangaren soyayya ne ka so shi, kamar yadda Allah yake cewa wa minan nasi man yattakhiza min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashadda hubban lillah. Wasu daga cikin mutane suna ɗaukan waɗansu abubuwa, waɗansu waɗanda ba Allah ba, suna haɗa soyayyansu kamar yadda suke son Allah. Bambancin kawai wanda imani ya zauna a cikin zuciyar shi, imani ya zauna a cikin ƙoƙon zuciyar shi, ya yadda Allah maɗaukin sarki ba a haɗa shi da kowa, laysa kamislihi shay. To saboda haka su ne suka fi ƙaunar Allah. Duk abin da ya zo ya karo da abin da Allah yake so, komai son da suke mishi, sai su bar wannan abu. Duk abin da ya zo ya karo da abin da Allah baya so, ko da su suna son wannan abin, sai su bar wannan abin. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ashirku billah, haɗa Allah da wani ta kowane irin abu. Abu na biyu da ya kawo sai ya ce wa sihir. Kaga sihiri, sihiri shine ya zo na biyu. Don haka idan mutum ya je wajen boka da niyan ma ya ƙaryata bokan ne, bokan ya gaya masa gashi gashi, sannan shi ya zo ya ce rabu da shi, ƙarya kawai, bokan banza. To ko hakan ya yi, sai ya yi kwana 40 yana sallah, Allah baya karɓan sallan shi, Allah ya fushi da shi. To ina kuma ga wanda ya je wajen boka aka yi masa sihiri kuma ya yadda da abin da bokan yake faɗa. Boka nan, abin da ake cewa sihiri shine wani abu ake yi kamar siddabaru, yanda zai doki hankalinka ya tafi da kwakwalwarka, ka kasa gane gaskiyar abin a cikin ƙaryarsa. To Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana ta harshen Annabi sallallahu alaihi wa'annan abubuwa guda biyu da muka ambata shi, haɗa Allah da wani da kuma zuwa wajen wato sihiri, su ma suna cikin manya-manyan laifuffuka. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa qatlun nafs allati harrama Allah, da kuma kisan kai, kamar yanzu yake faruwa. Baka san hawa ba, baka san sauka ba, sai ka ga wani ya zo ya tare ka ya kashe ka. Ko kuma kawai mutane su zo a cikin anguwa su yi mai kan uwa da wabi, kowa su kashe. To duk wanda ya kashe wani ba tare da haƙƙinsa ba, to Allah maɗaukin sarki fa zai kama wannan mutumin da laifi. Wannan na uku kenan. Sai kuma wa akalin riba, sai kuma cin riba. Riba ga ta nan kala kala, nau'i nau'i, riba a bankuna, riba a kasuwanci, riba hatta a magana ma akwai riba. Saboda haka muna roƙon Allah ya kare mu daga cin riba. Sa'an nan bayan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa akal malil yatim, da kuma cin dukiyar maraya. Mutane da dama suna cin dukiyar marayu ta hanyoyi daban-daban, ba sai an zauna an yi bayani ba. Akwai hanyar cin dukiyar maraya kuma babu wata azaba da ta zo karara da ake cewa wanda ya ci dukiyar maraya kamar ya ɗauki garwashin wuta ne ya ci. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Waɗanda suke cin dukiyar marayu da zalunci, ba abin da suke ci sai garwashin wuta. Saboda haka wannan yana daga cikin masifu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa tawalli yawmaz zahaf, da kuma gudu da juya baya da dafa ƙeya a lokacin da ake yaƙi na musulunci. Wannan yana daga cikin miyagun abubuwa. Wa qazafil muhsanatil mu'minatil gafilat, da kuma subhanallah, da kuma yin ƙazafi ga mumina wacce take karariya, ba ta san komai ba, muhsina, watakila ma tana da aure, tana karewa. Sa'an nan kuma gafila, wacce gafalalliya ce daga abin da ake zarginta ba, ranta ma bai kai kan wannan wurin ba. Har kawai mace ta wuce, shikenan sai a ce ai mazinaciya ce, ai mai bin maza ce, ai mai. To ku duba waɗannan abubuwa guda bakwai. Amma abin da nake so mu cire a ciki shine batun sihiri. Batun wannan, batun Malama Khadija da ta kawo shi ya jawo wannan. Ba shakka akwai kulumboto da dama da tsubbace-tsubbace da kulle-kulle da tofe-tofe da binne-binne wanda musamman mata sun fi yin shi. So da dama za ka ga mace in tana neman haihuwa sai ta bar Allah maɗaukin sarki ta koma wajen boka.
Idan ta sami cikin da wannan, da ita da mijinta dukan suna ɗaga hannu ne suna roƙon Allah, da 'yan uwanta da danginta da zuriyarta duka suna roƙon Allah ne, Allah ya sauke ta lafiya. Ba wallahi ba wani wanda yake cewa boka, mu je wajen boka ya taimaka mana ta sauka lafiya, babu. Da musulmi da wanda ba musulmi ba, duka Allah ake komawa. A ɗaga hannu a yi ta roƙon Allah, a yi ta cewa Allah ya sauke ta lafiya, kowa a mata addu'a ta kusa sauka lafiya, Allah ya sauke ta lafiya. Daga lokacin da Allah ya gama halittansa, aka zo aka yaye, aka haifar da wannan yaro lafiya, uwar yaron ta zama ta samu lafiya, an ɗauki jaririn nan. To daga nan kuma sai a ce Allah ya gama aikin shi. Daga nan sai a koma kuma tsubbace-tsubbace da rubuce-rubuce da kulle-kulle, wani a sa mishi wuri a hannu, wani a sa mishi wuri ko laya a wuya, wani a sa mishi a kafarsa, wani a ɗauko ko bakin tsuntsu ko wani ba naɗe a sanya mishi. Gashi nan dai kowace ƙabila da kowace ƙasa da kowace al'umma suna da irin nasu shirkan da suke yi. Allah ya gama nashi kuma an koma shirka. To kun ga ashe a nan ba ƙaramin hatsari wato a rayuwarmu take ciki ba. Saboda haka wajibi ne mu kiyaye irin waɗannan abubuwa, kar mu zama mun shiga cikin wato wannan matsala ɗin. Allah maɗaukin sarki ya kare mu, Allah ya kare mana aƙidunmu, Allah ya kare mana wato zuriyarmu da shauransu. To don haka Malama Khadija, kiwon tattabara halal ne, ja'is ne, kamar yadda zaki kiwon kaza, kamar yadda zaki kiwon agwagwa, kamar yadda zaki kiwon tinkiya, kamar yadda zaki kiwon dukkan abin da ake kiwo. Kare ma fa ana kiwon shi, balantana kuma wato abin da ake yanka a ci. In ga dai musulunci bai yadda a ci kare ba. Ana kiwon kare duk da akwai a horo mai tsanani akan ajiye kare a gida, don duk gidan da kare yake to mala'ikun rahama ba sa shiga cikin wannan gidan. Gidan da kare ko kuma hoto yake, mala'ikun rahama ba sa shiga cikin wannan gida. Sai dai karnuka guda uku: karen kiwo, karen gadi da karen noma, da karen farauta. Waɗannan karnuka su suna da amfani, har ma akwai hadisai da suka zo a kansu, saboda haka babu matsala a kai. Mai tambaya ta gaba ita ta rubuto nata tambayan, take cewa a yau a cikin shirin da aka yi na sadar da zumunci an yi bayanai masu ɗumbin yawa, muna buƙatan ko za a gaya mana wato ko za a gaya mana wasu hanyoyi da za su sa mutum ya zama ya sadar da zumuncin shi ba tare da ya samu matsala ba. Wannan mai tambayar ta yi wa tambayar ne daga Saudi Arabia. So dama mutanen Saudi Arabia lokacin da aka yi shirin su ne suka yi musharaka da yawa. To babu shakka an yi magana akan wato sadar da zumunci ƙwarai da gaske. Abubuwa masu yawa suna iya taimaka mutum wajen sadar da zumuncin shi. A gurguje, misali, mutum ya san irin lada da garaɓasa da Allah ya tanadarwa wanda ya sadar da zumunci, ya san mahimmancin wato yadda Allah maɗaukin sarki ya ɗauki wato sadar da zumunci, ya san kuma irin uƙuba da narko da azaba da Allah ya tanadarwa wanda yake yanke shi wannan zumuncin. Sanin wannan zai zaburar da mutum ya zama yana sadar da zumuncin shi. Abu na biyu shine mutum ya yi ƙoƙarin duk wanda ya munana masa ya yi ƙoƙarin shi kuma wato ya kyautata masa. Wanda ya munana maka ki kyautata mashi da kyautatawa, wannan sai ya zama cewa wato mutum ya samu nasara kenan. Kamar hadisin da Malam Sha'ibu ya kawo ɗazu a lokacin da ake gabatar da wannan shiri ɗin, cewa wani mutum ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi gashi shi yana kyautata ƴan uwansa, su kuma suna masa jafa'i, yana ziyartar su, su kuma suna kin ziyartar shi, yana musu kaza, su suna zagin shi, suna mishi kaza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in haka ne abin da ka faɗa gaskiya ne, to ka musu fintinkau, ka yi nisa, Allah ya ɗaga ka, saboda haka ka samu nasara, ba za ka ba wanda zai ci nasara a kanka. Abu na uku a gurguje shine mutum ya karɓi hanzari na kuskure, wato ya dinga karɓan in mutum ya maka kuskure sa'an nan kuma ya kawo hanzarin shi ko ya maka ya nemi afuwa, to kai sauri ka yi. Wannan shi ma hanya ne na sadar da zumunci wanda zai sa mutum nan da nan ya huce daga cikin abubuwan da suke damun shi a cikin zuciyar shi. Abu na gaba, mutum ya zama mai tawazu'u.
Mai ƙasƙantar da kanshi, ba tozarta kai ba, ba tsoro ba, a'a, ƙasƙantar da kai. Ana cewa wai durƙusawa wada ba gajiyawa ba ne. Saboda haka dan yana da gajere kuma ka zo ka durƙusa mishi, wannan bai nuna cewa kai ka zama kaman shi ba. Saboda haka ƙasƙantar da kai da nuna cewa kai ba kowa ba ne a wajen Allah. Don haka zaka iya zuwa ka ziyarci yaro ƙarami, zaka ziyarci yarinya, zaka ziyarci na gaba da kai, zaka ziyarci sa'anka, zaka ziyarci wanda yake na ƙasa da kai. Ba wai kai ka zama babba shikenan sai dai kai a kawo maka ziyara, kai kuma baka ziyarar kowa ba. A idan mutum ya zama mai tawadi'u, to wannan zai taimaka mishi wajen ya sadar da zumunci ga 'yan uwansa ba tare da an samu matsala ba. Sa'an nan kuma abu na gaba har yanzu, mutum ya gafilce da kanshi, wato duk wani abu da wani ɗan uwansa ya masa, ya kaddara cewa kawai wannan abun kuskure ne, wato ba da gangan ya masa ba. Ko da da gangan ne, sai ka ce wannan abun ba da gangan ba ne, kai ka bashi uzuri. Domin baiwa mutum uzuri a cikin wato halin da shi ya san cewa bai da uzurin yin wannan, wannan ba ƙaramin danƙon zumunci yake haɗawa ba. Misali, ka kira mutum so ɗaya, so biyu, so uku, so huɗu, ka yi ta kira, wayar shi tana ta ringi, yana ta ringi, watakila ɗin yana jinka, watakila baya so ya ɗauka ne. Amma da kuka haɗu sai kake ce da shi ko kike cewa da shi, "Allah sarki, na ta kira, ashe wayan watakila kin batta a jaka, watakila kin batta a ɗaki, ke kina kicin, watakila babu sabis, watakila network ne ya kawo mana matsalan, watakila, watakila, watakila." Sai ta ji daɗi. To kaga nan gaba ba za ta yi miki irin wannan ba. Ma'ana duk abin da mutum ya maka, ka mishi hanzari, ka kuma ba shi uzuri. Abu na gaba, mutum ya baza ƙoƙarin shi, iya ƙoƙarin shi wajen hidima da ransa da mutuncinsa da dukiyarsa da kuma martabarsa wa 'yan uwansa. Wannan abubuwan, duk abin da ya shafi wannan, ya zama cewa ka iya yi wa 'yan uwanka, to wannan shi ma yana daga cikin abin da suke yake taimakawa wajen wato sadar da zumunci. Sai kuma mutum ya fahimci ɗabi'u, ya yi ƙoƙari ya fahimci ɗabi'un 'yan uwansa da danginsa na kusa da na nesa, ta yadda zai dinga mu'amala da su. Idan ka fahimci ɗan uwanka mai zafin rai ne, ka san wance yar uwarki mai sanyin hali ce, ka san wance mai ƙunƙuni ce, dan abu kankanin an yi za ta yi ta surutu, ta ta ta, ka san wance kuma mai haɗewa ne, za ka yi ta yin abubuwa bai san, to wannan ma zai taimaka ƙwarai wajen sadar da zumunci ba tare da an samu matsaloli sosai ba. Kada mutum ya yawaita zargi, kada ka yawaita zargin mutum. Wallahi wance ko da yaushe muna kai mata ziyara, su ba sa kai mana, mu kai mu ƴaƴanmu mu kai, su ba su kawo mana ba, mu yi kaza. Wannan zargi ne da shauransu. Wannan duka zai iya kawo wa mutum wato yanke zumunci. Saboda haka kar mutum ya yanke zumunci. Abubuwa dai suna da yawa. Kuma kai ma ki ɗauki nauyin zargin da ƴan uwanki za su miki. Wance kina kaza, kina kaza, kina kaza, eh to ai haƙuri, in Allah da za a gyara. Kar kai kullun ka ce kai sai ka kare kanka, kullun ki ce sai kin kare kanki daga ainihin zargi da ake yi ko kuma wani abu da mai kaman wannan. A takaicen takaitawa wannan shine. To za mu fara amsa wayoyi da suka fara shigowa. Wane ne akan layi? Wa muke tare da?
Sunana, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Mai Jidda Sharif daga Saudiya.
To Mai Jidda Sharif, sharrafakillah, daga Saudiya. Ina jinki malama Mai Jidda.
Da Allah, tambayar tawa a game da wannan musabakar da aka sa ni.
To Mai Jidda.
To malam, an ce wannan musabakar da ake yi kullum kamar misalin ƙarfe 12, to ina so a wayar min da kai.
Na'am.
Kamar in an yi wannan kwasin din, kullum za ka rinka rubuta ansa kana turawa ne, ko kuma sai bayan an gama musabakar gaba ɗaya za ka rubuta ansa ka tura?
To insha Allah ta'ala za ki ji amsa. Akwai wani kuma? Akwai wata tambayar?
Ta'ala, na ita kenan tambayar tawa.
To shi kenan, Allah ya saka miki da alkhairi. To
Amin. To na gode.
To masha Allah, barakallahu fik. Dangane da musabaka da shike ni bana cikin kwamitin musabakar kuma bana binta yadda ya kamata, zan mika wannan tambaya ga su kwamiti da suke kula da wannan musabaka. Mutane suna yawan tambaya akan wannan musabaka, saboda haka muna kira gare ku da ku yi ƙoƙari don Allah ku ware wani ɗan lokaci, ko da a cikin tallan ku ne, ku wayar musu da kai domin su zama cewa suna bin wato baramiji ɗin yadda ya kamata. To kuma ya kamata su zama suna da ilimi akan wannan abin da suke bi ɗin. Saboda haka muna roƙo lallai a yi ƙoƙari a ga cewa an sanar da su, an musu bayani. Dan kan na yi bayanin abin da ban sani ba ya zama na shiga cikin gonarku. Allah ya taimake ku, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma masu bin musabakan, Allah ya saka muku da alkhairi. Su ma masu aiko da darasin, su ma Allah maɗaukin sarki ya saka musu da alkhairi. To wannan kenan dangane da musabaka. To za mu koma ga tambayan mu har yanzu ta gaba. Mai wannan tambayan yana tambayan cewa, malam, menene hukuncin haɗa sallah a gida ko a halin tafiya? Muna son ƙarin bayani da kuma yadda ake haɗawa. To, haɗa sallah, wato a haɗa sallah wuri guda, sallar magariba da isha ko kuma sallar azahar da la'asar. Malamai sun samu saɓani akan wannan. Wasu malamai sun tafi akan ba yanda za a yi a haɗa sallah sai a wuri biyu kawai a duniya. Wuri biyun nan su ne Arafa da Muzdalifa. Nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa sallah a Arafa, ya haɗa azahar da la'asar, ya zo ya haɗa magariba da isha. Wannan shine ra'ayin Hanafiya da Imam Abu Hanifa. Su suna ganin cewa ba dama ka haɗa sallah, ba wani dalilin da zai sa ka haɗa sallah sai dai a wannan wurare da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa. To su kuma masu ra'ayin cewa za a haɗa sallah, su ma sun sha bamban. Su suna ganin za a haɗa sallah, su kuma sun kasu kashi biyu. Akwai wanda suke ganin za a haɗa sallah kawai, wato mutlaƙan, babu wani ƙaidi, babu wani uzuri, babu komai, duk inda mutum ya ga dama zai je ya haɗa sallan shi. To wannan ra'ayi ne wanda shike marjuhi, ba za a yi la'akari da shi, wadda akwai manyan malamai wanda suke da wannan ra'ayin, irin su Ibn Sirin, duk suna da wannan ra'ayi. Amma mafiya yawa masu ra'ayin Shi'a su ne suka tafi da wannan. Abin da yasa kenan nace ba za a lura da wannan ba, saboda su sallar ma ba wata wajibi bace a wurinsu. Su suna ganin sallar Juma'a ma ba sa yin ta, sai suna jiran sai mahadin da yake cikin kogo ya fito tukunna kafin su yi ta. Musamman kuma sallah ta yau da kullum ta azahar da la'asar da magribar isha, wani babban malamin su yana cewa kaman abinci ne, idan kana sha'awan abinci ka ci, in baka sha'awa ka bar shi. To wannan su a wurin su kenan, saboda haka ba za mu yi la'akari ba. Amma malaman da suka yi cewa yes, za a haɗa sallah ɗin amma sai da uzuri, to shine su kuma suka sha bamban wajen wane irin nau'in uzuri ne zai jawo a haɗa sallah ɗin. To shine za mu dawo tambayan ka gaba ta biyu, ita ce haɗa sallah a gida ba halin tafiya ba. Halin tafiya wannan uzuri ne, idan mutum ya yi tafiya zai iya haɗa sallah matuƙar tafiyar ta kai ta ƙasaru. To kafin mu dawo ga tambayar ka, za mu wane ne akan layi?
Ammar daga Najeriya.
Umma Ammar daga Najeriya.
Na muna muku fatan barka da shan ruwa lafiya.
To Umma Ammar, barka da Alhamdulillahi, barka da shan ruwa.
Alhamdulillah, ina da tambaya ne guda biyu ko uku.
To bismillah.
Tambaya ta farko, wai idan mutum ya yi a sallar tarawi ya karanta Fatiha daga alamtara kaifa zuwa nasi a rako'o'i 10 nan, wai bai yi sallar ba shi da sallar tarawi? Tambaya ta ɗaya kenan.
To ji. Madalla, to sai tambaya ta biyu.
Yawwa, Sai tambaya ta biyu. Rago kuma ɗan shekara nawa ne ake yin layya da shi?
Na'am.
Yawwa, to sai tambaya ta uku. Idan mutum ya zo ana kiran sallah, addu'ar nan da ake yi ta bayan kiran sallah.
Na'am.
To sai ana ta yi masallatai da yawa da yawa suna ta yi. Kowanne zai tsaya ne ya masa nasa addu'an ko kuma zai bari ne duka har ya ji iya ƙarshen masallatan da suka gama kiran sallah ya haɗa ya yi addu'ar gaba ɗaya?
To Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya sa mu dace.
Umma Ammar, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Masha Allah, barakallahu fikum.
Jazakumullahu khairan.
To ala kulli halin, jama'a sun ji wannan tambaya wanda Umma Ammar ta yi, tambayoyi guda uku. Tambaya ta farko akan wato yadda ake sallar tarawihi. Waɗansu na ganin idan aka yi wato sallar tarawihi daga alamtar kaifa zuwa qul a'udhu birabbin nasi, shin sallar ta yi ko bata yi ba? To za mu tafi hutun rabin lokaci, sai dai idan an dawo Sannan kuma za mu ƙarasa bayani akan abin da Umma Ammar ta tambaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Farin cikin saduwa da ku a wannan shiri inda muke tattaunawa game da azumi da kuma hukunce-hukunce da ke da alaƙa da wannan azumi.
Bai halatta ga wanda yake baligi mai hankali ya aikata wani abu ba a cikin addini face ya san menene hukuncin Allah. Ba addini ne na Balarabe ba, ko addini na Bahaushe ko Bafulatani, a'a, addini ne na Allah. Abun takaici ne a ce mutum ya yi sahur misali, ƙarshen abun da zai sha shine taba, ko kuma a ce ƙarshen abun da zai sha shine giya. Abun akwai takaici da yawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim, amma ba'd. Jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Ga wayanda suka datsi shirin a tsakiya kuma suka samu suka buɗe akwatin talabijin su yanzu suka samu ana shiri, shiri ne na fatawa, amsa tambayoyi da yake zuwa muku kai tsaye daga Africa TV 3. Kuma akan iya rubuto tambayoyin ta lambobin da kuke gani suna wucewa a wato talabijin ɗinku. Kafin mu tafi, Umma Ammar ta yi tambaya wajen tambayoyi guda uku. Na farko tambayar ta shine, shin idan an karanta daga alamtar kaifa zuwa kul a'uzu birabin nasi, in na fahimci tambayar ta, yaya sallah take a sallar tarawihi? Wayo suna ganin kamar sallar bata yi ba. A cikin sallar nafila akwai wani abu da za a karanta a ce bai yi ba? Ba wani abu da za a karanta a ce bai yi ba, sai idan an ɓata sallan. Sawa'un alamtar kaifa aka karanta ko menene, abin da ake so kawai mutum ya karanta, wato mutum ya yi a cikin sallah, shine ya ji tsoron Allah, ya yi sallar kuma don Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi, man kama ramadana imanan wahtisaban gufira lahu ma taqaddam. Duk mutumin da ya tsayewan dare ya yi sallar Ramadan, ya yi sallah wannan yana da imanin Allah maɗaukin sarki ya wajabta wannan sallah ko kuma ya sanya shi wannan sallah, kuma yana da imanin cewa zai samu wannan ladan, wato Allah maɗaukin sarki zai gafarta masa. Amma bai gaya mana ga sura ga sura ba. Wannan ya koma ne ga mutum, ga iya ƙoƙarinsa, ya gwargwadon abin da mutum zai iya yi, ya gwargwadon abin da zai karanta kenan. Wani lokaci wani masallacin zaka ga suna karanta daga alamtar kaifa zuwa kul a'udhu birabbin nas, wani kuma za su karanta ma su karanta alamtar kaifa, su karanta qul huwallahu, su karanta al-ilafi, su karanta qul huwallahu. Wani kuma zai yi izu guda, wani kuma za su yi izu biyu. Wani ya haddace alkur'ani gaba ɗaya, wani bai haddace alkur'ani gaba ɗaya ba. Da wanda zai yi izu biyu, da wanda zai yi izu ɗaya, da wanda zai karanta surori 10 nan, duk a cikinsu wanda ya fi tsarkake zuciyar shi ya yi don Allah shine wanda Allah maɗaukin sarki zai ba lada. In ka sauke alkur'ani gaba ɗaya amma riya kake yi, to me amfanin shi? Kana yi ne don a ji sautin muryarka, ko don a ce wane yana da zaƙin murya, ko wane ya iya karatu, ko wane ya iya tajawidi. To in mutum ya yi wannan ba shi da lada ko kaɗan. Amma mutum ya karanta qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad har ya gama raka'a farko, ta biyu ma ya sake karanta qul huwallahu, yayi sallama, ya tashi ya sake yin karanta qul huwallahu, yayi har ya gama sarshi da qul huwallahu, sallar shi ta yi. Saboda haka wannan babu wani matsala a ciki. Matsalar shine ikhlasi da kuma yi don Allah da kuma neman lada a wajen Allah. Tambayan ki ta biyu shine tambayan ragon lahiya, shekara nawa ya kamata wato a yi? In ya kai shekara 1 kawai shikenan ya kai yadda za a yi lahiya da shi. Idan rago ya shekara za a iya yin lahiya da shi. Tambayar ki ta uku ita ce batun addu'a da ake bayan sallah, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan mai kiran sallah ya yi kiran sallah, wato a yi masa salati, a yi masa addu'a. Wannan salatin da a tambaya mishi wasila, wannan wasila duk mutumin da ya tambaya masa, to Annabi sallallahu zai cece shi ranar tashin alkiyama.
To a lokacin da ake kiran sallah akwai hukunce-hukunce guda biyar ga wanda yake sauraron kiran sallah. Na farko, idan ana kiran sallah, mai kiran sallah ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, to kai ma za ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Har dai idan ya zo ya ce hayya ala sala, hayya ala sala, to sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. In ya ce hayya alal fala, za ka ce la haula wala quwwata illa billah. Wannan shine na farko. Abu na biyu, idan ya gama kiran sallan za ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, salati ibrahimiya, za ka yi Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad har zuwa ƙarshe. Abu na uku shine za ka yi addu'ar da ke magana akai, Allahumma rabba hazihi tamma, Allahumma rabba hazihi da'wati tamma was salatul qa'ima ati Muhammadin alwasila wal fadila wa ba'asu maqaman mahmudan allazi wa'atta. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya karanta wannan halat lahu shafa'ati. Abu na uku kenan da mutum zai yi. Abu na farko, in ana kiran sallan ka kiran sallah. Abu na biyu, ka yi salati ga Annabi sallama. Abu na uku, ka yi wato wannan addu'a din. Abu na huɗu kuma sai ka ce raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiya. To abu na biyar kuma kai kuma sai ka yi kanka addu'a. To wannan ita ce yadda ake yi. To sai ya zama wannan masallaci suna yi, wancan masallaci suna yi, wancan masallaci. Yanda shari'a ta tabbatar kawai idan mutum ya yi shi sau ɗaya, ya yi na masallaci guda ɗaya, duk shawaran da suke yi ba sai ya yi ba, ba sai mutum ya yi ta yi ba, saboda la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wannan kenan abin da ya shafi wato tambayoyin Ummu Ammar. Allah ya saka miki da alkhairi, ya kara miki fahimta, ya kara miki kuma ilimi. To za mu dawo ga mai tambayan haɗa sallah. Muna bayani akan wato yadda malamai suka ce za a haɗa sallah. Masu uzuri suna cewa wato dole sai da uzuri. Uzuri muka ce idan mutum zai tafiya, wannan uzuri ne, matuƙar tafiyar ta kai wato nisan da zai sallar ƙasaru, to zai iya haɗa sallarsa. Sai dai sharaɗin haɗa sallah shine dole ne ta zama wato azahar ce da la'asar ake haɗawa, magariba da isha ake haɗawa. Ba za a haɗa isha da asuba ba, ba za a haɗa asuba da azahar ba. Wannan ba a haɗa su, sai dai wannan. Kuma ittifaƙan kamar yadda muka ce a Arfa, wannan babu wani kace na ce, dukkan malaman sun yadda don manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan kuma na masu uzurin haɗawa a gida, su ma sun sha bamban. Waɗansu suna ganin uzurin shine na ruwa wanda suke haɗawa saboda ruwan sama, suna ganin sai idan hadirin ya haɗu, ruwan ya zo kuma zai jika mutane. Wannan su ne Shafi'awa, wato Imamu Shafi'i da wanda suke bin mazhabansa, suna ganin sai ruwan ma zai jika ka tukunna sannan a haɗa sallan. Amma Malikiya su suna ganin idan hadirin ma ya taso kawai, in hadiri ya taso kawai, to za a iya yin haɗa sallah, wato saboda ko da ruwan bai zo ba, kuma ko da ruwan ya zo ana cikin haɗa sallan sai ya zo daga baya aka zo aka yanke, to wannan ma za a ci gaba da haɗa sallah ɗin. Wato akwai maganganu masu yawa akan batun haɗa sallah. Akwai sharaɗin shin in za a zo za a haɗa sallan nan sai an yi niyya, wato sai an yi niyyan za a haɗa sallah kafin a yi a haɗa sallan, ko kuwa babu wannan niyya ɗin? To wani ya shigo layi, saboda haka za mu dakatar da wannan mu je ga wanda yake zaune. Wane ne a layi? Ba ma ji, rage talabijin ɗinka ka yi magana sosai ko?
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To masha Allah. Kana ji na?
Kana jin ku.
To rage karan talabijin ɗinka sai mu yi magana ta waya ko? Wane ne sunanka kuma daga wace ƙasa kake?
Muhammad daga Kamaru.
Muhammad daga Kamaru. Barka da shigowa Malam Muhammad, mutanen Kamaru. Allah ya kare mana Kamaru.
Allahumma amin.
Ya ba ta kwanciyar hankali kamar yadda ya ba Najeriya.
Amin amin.
To bismillah, menene tambayar ka?
Ina da tambaya.
To bismillah.
Ina da tambaya, sallah asham tana da ana mata kabbali da ko ba a yi mata?
To sai mai kuma tambayar ta biyu. Akwai wata tambayar kuma?
A shikenan ne.
To mun gode ƙwarai Malam Muhammad daga Kamaru, tunda baka faɗi, ka faɗi ƙasar dai baka faɗi garin ba.
Kamaru.
To Allah ya saka da alkhairi. Sallar tarawihi yana tambaya ne akan wato ana mata sujada kabli ko ba'di. Ina jin kaman kwana 2 da suka shuɗe mun tattauna akan wannan. Muka ce malamai sun ƙara wa junansu ilimi, sun kuma rabu kashi biyu ko kashi uku akan wannan. Akwai waɗanda suka ce dukkan sallah siffanta da yanayinta da ɗabi'anta iri ɗaya ne, babu bambanci sai a niyya kawai. Sallah farilla ce, babu bambanci tsakanin azahar da la'asar da magariba da isha, sai a niyya, niyya ce za ta bambance maka. Hakanan kuma sallar nafila babu bambanci, niyyar ka ce take nuna cewa wannan sallan nafila za ka yi. Hakanan sallar da take zama ta bakance, niyyar ka ce take nuna cewa wannan sallan bakance ka yi. Haka sallar da za ka yi ƙaza'i, niyyar ka ce take nuna cewa. Saboda haka dukkan hukuncin su ɗaya ne. Ma'ana duk inda kake yin sallah a farilla ƙabli ta kama ka, idan nafila kake yi ƙabli ta kama ka za ka yi, idan kuma ƙabli ta kama ka ba, ba'adi ce ta kama ka za ka yi. Wannan shine ra'ayin wasu malamai. Wasu malamai suka ce a'a, za ka yi, ba za ka yi ƙablin ba gaba ɗaya, dukkan abin da ya shafi ƙabli ko ba'adi a cikin sallar nafila ba za ka yi ta ba. Duk abin da ya shafi ƙabli ko ba'adi a nafila ba za ka yi ba, an yafe maka su. Saboda haka za ka yi sallaka kawai shikenan. Inda ka yi ƙari, inda ka yi ragi, inda ka yi menene, duka wannan za ka wuce, ka ci bulus kenan. Malikiya su ne suka kawo tafsil, suka ce akwai wurin da za ka yi, akwai kuma wurin da ba za ka yi ba. Amma magana ingantacciya ita ce sallah kowace iri, kamar yadda muka yi magana, sallah ce, niyyarka kawai take bambance ka. Don haka sakaci da aka yi shi ya jawo kaga cewa mutane suna walakantar da nafilfili. Sai kaga mutum yayi nafila kuf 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 a cikin minti 1 ko 2 ya gama, assalamu alaikum, ba nutsuwa, ba cika ruku'u, ba cika sujada, ba karatu, saboda wai nafila ce wannan. A'a, wannan kuskure ne. In ko haka ne, in duk abin da yake farilla yana nafila, to shikenan duk inda ya kamata kai mantuwa za ka yi. Abdullahi bin Abbas ya yi mantuwa a cikin sallar wutiri kuma ya yi sujada kabli. Saboda haka wannan yake nuna cewa sallar wutiri kuma ba sallar farilla ba ce, nafila ce, komai karfinta dai ba farilla ba ce, saboda haka nafila ce. Don haka mutum ya iya yin wato sujada kabli ko ba'adi a inda kablin ya kama shi da kuma inda ba'adin ya kama shi. Da fatan Malam Muhammad daga Kamaru ya ji wannan amsa ɗin. So da dama wani lokaci akan ba da fatawa a buɗe saboda mazhabobin sun sha bamban, wuraren da mutane suke rayuwa sun sha bamban. Don haka sai mutum ya duba ya ga wanne ne ya fi kusa da mazhabansu. Wani lokaci akan ƙetare mazhaba idan dalili ya tabbata wanda yake ita wannan mazhaba ɗin ba ta yi amfani da wannan dalili ba, kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbata. To kai da kace ka san wannan, baka da hujjan da zaka ƙetare maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka kama maganan wani, domin Allah maɗaukin sarki yana cewa wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzon Allah ya zo da shi ku riƙe shi, abin da ya hana ku ku hannu daga wannan abin. Sa'an nan har yanzu Allah maɗaukin sarki yana cewa falyahzirul ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibuhum fitna aw yusibuhum azabun alim. Saboda haka wanda suke saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to dole ne su yi kuka da kansu. Kuma Allah yana cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In dai har kuna son Allah to ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan yalwa da muka samu da faɗi da muka samu na mazhabobi a cikin furu'a don a samu sauƙi ne na addinin musulunci. Allah maɗaukin sarki ya kawo kowa da irin yadda yake fahimtar abubuwa. Wannan kuma bayanin bai nuna cewa ba a amfani da mazhaba ba. Kowane gari, kowace ƙasa suna amfani da mazhaban da ta zama ita ce galibiya, don kar mutane su kawo ruɗani ga abin da aka sani a wannan wuri ka kawo sabon abu wanda ba a sani ba, don kana so ka nuna mutane kana da ilimi ko kana so ka nuna musu kai ka san wannan abun. A'a, wannan ba ilimi ba ne, ba kuma fiƙihu ba ne. Ka bi da mutane bisa ga abin da yake sun sani a ƙasarsu, amma abin da yake kayi ilimi ka san shi kuma wannan mazhaban ta wannan ƙasan ta saba wannan abun a karan kanka, sai ka yi amfani da wannan abun. Amma in ka tashi a jama'a sai ka yi abin da mutane su suka san shi. Wannan kenan. Wannan ba zai nuna cewa wato ka zama muta'assibi ba. At-ta'assub, wato ta'assubanci a mazhaba Shine ka nanike ka ce duk abin da mazhabanka ta faɗa to shi za ka yi, ko da ya saba wa nassi, ko da ya saba wa wato Qur'ani, ko da ya saba hadisi. To wannan shine mutum zai zama ya shiga cikin hallaka, domin Allah maɗaukin sarki zai kama ka ne da laifin ka bar maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama ka kama. Domin in ka lura, kowace mazhaban ma suna da a cikin gida, a cikin ɗakin su akwai bambanci bambanci. Zaka samu wannan ya faɗi nashi, wancan, to ya zaka yi kuma a nan gurin? So saboda haka wannan kenan, da fatan Malam Muhammad ya fahimta. Muka dawo kan magana da muke kai wanda aka datse mu na batun bambancin ra'ayi akan sallah da za a haɗa ta, muna magana akan niyya. Wasu malaman suna ganin dole malami kafin ya haɗa sallah sai ya yi niyya tukunna cewa zai haɗa sallan. Don haka idan ya fara sallan, bayan an idar da sallan magariba, sai aka tashi aka ce to ga ruwa, ga hadiri ya taso, za a haɗa sallah, zai ce shi ba zai haɗa ba. Saboda me? Saboda bai kulla niyya tun farko ba. Yawancin wannan ya fi ƙarfi a mazhaba ta Malikiya, amma fatawan Imamu Malik kuma ta saba wa wannan niyya ɗin da ake magana. Domin Imam Malik ya ba da fatawan cewa mutum idan ya sallar magariba a gida, ya fito ya zo kuma ya samu ana sallah, ana haɗa jam'i, an yi magariban a masallaci ana haɗa jam'i, ya ce kuma zai samu, zai iya shiga ya yi wannan jam'i ɗin. To kaga wannan ba maganan niyya a ciki. A takaicen takaitawa, saɓani ne a tsakanin malamai wanda yake yana da faɗi, nan ba wajen bayyana wannan saɓanin ba ne. Sai dai kawai sallah ana haɗa sallah a halin tafiya, ana haɗa sallah uzuri ne, ana haɗa sallah idan ruwa ya zo, ko kuma tsananin sanyi, ko kuma wato tsananin duhu, ko tsananin laka da dai makamantansu, bisa ga saɓani tsakanin mazhabobi. Sannan kuma ana haɗa sallah saboda rashin lafiya. Idan mutum yana da rashin lafiya mai tsanani, ya san cewa a lokacin da zai yi sallar la'asar, azahar ta zo, a lokacin da zai yi sallar la'asar to ciwon yana iya tashi, ko ma yana iya suma, ko wani abu mai kamar wannan, to sai ya jawo sallar la'asar ya haɗa ta da azahar a wannan lokaci sai yi. In kuma a azahar ɗin ne ciwon yake tashi, sai ya jinkirtar da sallar azahar, in lokacin la'asar ya yi sai ya haɗa su sai ya yi. Hakanan hukuncin yake tsakanin magariba da isha ga mara lafiya. Idan ya zama cewa yana halin wato a wancan da muka ambata, to sai ya yi ko dai ya jam'u ta'khir ko ya jam'u na taqdim, jam'i a farkon lokaci ko kuma jam'i a ƙarshen lokaci. Jam'i a farkon lokaci shine asalin haɗa sallah, domin idan ka yi jam'i a farkon lokaci wanda yake na taqdim, to shine ka jawo waccan sallar la'asar ka kawo ta da azahar, don lokacin ta bai yi ba ka yi wannan, shine asali. Amma idan ka jinkinta azahar har lokacin la'asar ya kusa sannan ka yi wannan, suna kiran shi jam'u suri, wato jam'i ne kawai amma asalin shi ba jam'i ba ne, domin ka yi kowace sallah a cikin lokacinta. Ka yi sallah azahar a lokacinta, a ƙarshen lokacinta, sannan la'asar kuma a farkon lokacinta ka yi wannan sallah ɗin. Dalilin da ya sa malamai suka samu saɓani wajen za a yi ko ba za a yi ba, saboda mafuhumi na hadisan da suka zo da kuma wato aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To wane ne akan layi?
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi barakatu.
Umar Abubakar mai yake magana daga Sudan.
Umar Abubakar, masha Allah, ka haɗa sunaye na manyan mutane duka gaba ɗaya. Allah maɗaukin sarki ya saka maka da alkhairi. Ga Sayyidina Umar, ga Sayyidina Abubakar.
Iddiya lafiya.
To masha Allah. Menene tambaya?
Tambaya nake akan yanzu taban rani ne.
Na'am. Malam Umar, rage.
Idan mutum ya ɗauki shawalin buhu.
Rage talabijin ɗinka.
Ya ɗauki buhun hatsi.
Na'am.
Na'am, na rage.
To, buhun hatsi.
Idan mutum ya ɗauki buhun hatsi yanzu. Yanzu ai tsada yake.
Na'am.
In rani ya zo arha yake.
Na'am.
To kuɗin da zan bashi, kuɗin tsada zan bashi ko kuma a buhun zan bashi a rani?
Na'am. Shikenan?
Na'am, tambaya ta farko kenan. Ta biyu, in mutum zai sahur.
Ji tukunna, Malam Umar.
Na'am.
Mutum ya karɓi buhun hatsi da rani. Kuma lokacin da yake da tsada, lokacin da yake araha ko lokacin da yake tsada?
Lokacin da yake tsada.
Lokacin da yake tsada. Idan ya zo bayarwa, zai bashi ne a lokacin kuɗin shi a lokacin da yake tsadan ko a lokacin da yake araha? Haka ne ko?
To ai eh.
To shikenan, to ka tambaya ta biyu.
Haka Tambaya ta biyu.
Na'am.
Idan na ji kiran sallah, kiran a sahur.
Na'am. Na'am.
A sahur idan na ji kiran sallah masallacin unguwanmu, kamar na makara haka.
Na'am.
In na ji kuma masallaci iya kira a can nesa, da wanne zan yi sahur? Sahur ya wuce ni ko kuma da nan nesa zan yi?
To shikenan, insha Allah ta'ala zaka ji amsarka bi iznillahi ta'ala.
Godiya nake.
To Allah ya saka maka da alkhairi, Malam Umar Abubakar.
Allahumma amin.
To lokaci yana hararan mu, bari mu sauri a gurguje mu amsa tambayar Malam Umar Abubakar da yake shi yana zaune a gindin talabijin ɗin shi kuma yana saurara. Na farko tambayan shi akan mutumin da ya yi wato ya ba da buhun hatsi a lokacin yana tsada, kuma a lokacin da za a mayar mishi lokacin yana arha. Wani ka'ida aka yi a wancan lokaci? Shin hatsin zai mayar mishi ko kuɗi ne? Idan hatsin zai mayar masa, to babu wani matsala, da lokacin da yake tsada da lokacin da yake arha duk ɗaya ne, ya ɗauki buhun hatsin shi ya mayar mishi. Amma idan kuɗi suka yi akan ya saya ne, to ai a lokacin da aka bashi a lokacin ake lissafi. Na baka buhun hatsi, ana sai da shi a kuɗin Sudan jinai wato 100. Saboda haka ko ya kai shekara nawa ne, idan ka tashi jinai 100 ɗina za ka bani ba tare da la'akari da wannan ba. Abu na biyu, idan hatsin ne za ka ɗauki hatsin ne kawai ka bayar. Tambayar ka ta biyu, batun sahur, ana kiran sallah masallaci na kusa ko na nesa, wanne za ka yi amfani da shi? Ba za ka yi amfani da na kusa ba, ba ka yi amfani da na nesa ba, za ka yi amfani da alfijir ya keto ko bai keto ba. Don wani masallacin ko da a kusa ne yana kira ne alfijir bai keto ba watakila, ko da nesa ne yana kira ne alfijir bai keto ba, ko kuma dukansu suna kira a alfijir ya keto ne. Saboda haka in dai ya tabbata alfijir ya keto, sawa'un masallacin da ya kira na kusa ne ko kuwa na nesa ne, za ka yanke cin abinci, ba za ka ci abinci ba. Ana hukunci ne da alfijir. Su masu kiran sallah a da su suna kiran sallah ne, ba sa kiran sallah sai a kan lokaci. Daidai lokacin da alfijir ya keto, a wannan lokacin ne suke kiran sallah. Amma yanzu ilimi ya yi yawa, barkatai ake kiran sallah, ba mu da wani tsari, kowa yana kiran sallah ne yadda ya ta mishi. Idan mai kiran sallan ya ga cewa shi bai gama cin abincin shi ba, ba zai kira sallan ba ma watakila. To kaga wannan ba dalili ba ne. Wani lokaci rana za ta faɗi, za ka ga cewa mutane kuma ba su kira sallan ba. Kaga ba ka zauna ka ce to zan ci gaba da azumi tunda ba a kira sallah ba, dole sai an kira sallah. Ba a rataye azuminka da kiran sallah ba, an rataye azuminka ne da fitowan alfijir da kuma faduwar rana. Ina fata Malam Umar Abubakar ya fahimta. A nan nake cewa mun zo kusan ƙarshen wato wannan fatawoyi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana zunubanmu, ya yafe mana kurakuranmu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Sai wani lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.